Mu da farko tana cewa godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyan dare da bawansa daga masallaci mai alfarma, masallacin Makka, zuwa masallaci na Al-Aqsa, don ya nuna masa ayoyin Allah. Allah ce, lallai shi Allah Maɗaukakin sarki shi ne mai jin komai, mai ganin komai. Mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Mun shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin shari'a, wanda yake faɗi cewa addinin musulunci ya faro bakon al'amari, wanda yake abun kyama a zukatan mutane, abun ƙi ga duk wanda ya riƙe addinin musulunci a wannan lokacin ya zama saniyar ware, yana cikin wahala da ƙunshi. Haka nan kuma annabi shi a ƙarshe kuma addinin musulunci zai koma haka nan bakon al'amari da duk wanda ya riƙe da addinin musulunci nan ma zai zama yana cikin wahala da ƙunshi, ana barazana akan rayuwarsa da mutuncinsa da komai nashi, bai da hurumi. Amma annabi ce aljanna ta tabbata ga waɗanda suka yi riko da addinin musulunci a lokacin da yake bakon addini a karon farko. Haka nan aljanna ta tabbata ga waɗanda suka yi riko da addinin musulunci a lokacin da ya zama bakon al'amari a ƙarshe. Allah ya sanya mu cikin bayansa waɗanda za su shiga aljanna. Bayan haka ɗan uwa, Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce me ya hana a cikin alƙarnonin da suka gabata, waɗanda suka gabace ku, a samu waɗansu mutane masu hankali, masu tunani, masu sani ya kamata, waɗanda za su tsaya suna hana ɓarna a cikin duniya? Amma al'ummomin da suka gabace mu ba su yi haka ba, sai suka bi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na ni'ima, suka shagaltu da ni'imomin duniya, sai suka zamanto masu sabo, masu ɓarna a ban ƙasa. A madadin su hana ɓarna, sai suka zama su ne masu yaɗa ɓarna, masu taimakawa ɓarna. Shi yasa ƴan uwa, za ka ga wato waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wadata, ba a samun addini a tare da su, ba a samun tsoron Allah a tare da su, ba a samun hana ɓarna a tare da su, bal su ne masu yaɗa ɓarna a cikin duniya. Ina fata an gane. Abin da yasa aka jumlace su gaba ɗaya, Alƙur'ani ya jumlace su, saboda idan ka tara mutane 100, aka ce nan taro ne na mutane 100, amma mutane bakwai ne ko ƙasa da bakwai su ne kaɗai mutanen kirki a ciki. Ya za a kira wannan taro? Taron mutanen kirki ko mutanen banza? Akan samu ɗaiɗaiku waɗanda Allah zai ba su ni'imar duniya, amma kuma su kare haƙƙin Allah a cikin wannan ni'ima, amma wallahi ba su da yawa. ‘Yan kaɗan, ‘yan ƙalilan suke. Da haka ‘yan uwa, kowa ya san abin da ke faruwa a yau a duniyar musulmai, musamman a ƙasar Falasɗin, a yayin da aka musu zobe gaba ɗaya ko ta wace fuska. Sa'an nan a daidai wannan lokacin, ƙasar Isra'ila, maƙiyan musulunci, maƙiyan musulmai, suka auka musu kuma da bumabumai ta sama da ƙasa da ta ruwa gaba ɗaya, suna musu kisan gilla. Babu maza, babu mata, babu manya, babu ƙanana, babu tsoffi, babu matasa, kowa kisansa kawai ake. Suna rusa gidajensu dare da rana, an yanke wuta, an yanke ruwa, an yanke komai. Sa'an nan kuma a tsakan dare a kwana zuba musu bumabumai. A bayan haka Suka yi taron dangi, ɓangarori daban-daban na ƙasashen kafiran duniya suka zo suna kawo musu agaji na makamai. An gane ko? Wannan ya yi kama da abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Ahzab. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wannan yaƙi a cikin Alƙur'ani. Nan ma a wannan lokacin kafuran duniya suka yi gayya, suna buƙatar su kashe Annabi da sahabban da suka yi imani a cikin Madina gaba ɗaya, ya zamana babu wani kuma mai da'awar cewa akwai wani addini addinin musulunci. Allah ce sun zo muku ta saman ku da ta ƙasa gaba ɗaya suka zo, ko ta ina suka yi gayya suka zo. A yayin da idanun mutane suka yi jajawur saboda kowa ya tsorata. Zukata kowa da ƙyar yake numfashi, kowa zuciyarsa ya kai zuwa ga makogwaro saboda fargaba da tsoro. Wa'anda suke masu raunin imani suka fara wa Allah Maɗaukakin sarki mummunan zato, suna ganin kamar Allah ba zai taimaka ba. Allah ya yi alkawari zai taimaka musu, amma suka fara tunanin anya ko za su samu wannan taimako. Allah ya ce a wancan karon ko a wancan gabar an jarabci muminai, aka girgiza su matuƙar girgizawa. To wannan karon ma abin da ke faruwa kenan. An girgiza mutanen wannan yankin matuƙar girgizawa. Sa'annan kuma ɗan uwa, wannan ba shine karon farko ba da wannan ƙasar Isra'ila sauran ƙasashen kafirai suke iri wannan ta'addanci. Sun aikata ba so ɗaya ba so biyu ba, amma a wannan karon suna da buƙata mai ƙarfin gaske, don wannan karon ba ƙasar Falastinu kaɗai suke buƙata ba. Suna buƙatar hatta ƙasashen da suke maƙwabtaka da Falastinu gaba ɗaya ya kasance a cikin mallakarsu. Wannan kuma shine asalin abin da ya sa ma aka kafa ƙasar Isra'ila. Saboda idan su ƙasashen kafirai ba su da inda za su taka a cikin ƙasashen Larabawa, to duniyar za ta musu ƙunci. Da haka bari su sa ƙafarsu su ajiye wani mahalli inda za su rinka takawa, da zarar sun taka nan za su iya faɗa da musulmai. Shi yasa a kullum sukan tsaya a bayan wannan ƙasar, duk ta'addancin da take yi suna taimaka mata da makamai da dukiya da abinci da duk abin da take buƙata. Bal sun sanya wani katafaren mahalli na ajiye abinci a Isra'ila, wanda ko watannin baya daga nan Isra'ila suke ɗauko abinci suna kaiwa mutanen Ukraine. Saboda suna da buƙata ta musamman a Gabas ta Tsakiya. To amma ni a karan kaina ban san ra'ayoyin sauran mutane ba, ni ban ga laifin ƙasar Isra'ila sauran ƙasashen kafirai ba. Saboda me? Wannan shine abin da ya kamata dama su yi, saboda kowa yana taimakawa aƙidarsu, ko ba haka ba? Da haka dole ne su taimakawa aƙidarsu, aƙida ta kafirci, su yi duk abin da za su iya yi saboda su ga wannan kafircin ya tabbata a duniya, wannan ta'addancin kuma ya tabbata a duniya. Da haka idan mutum ya aikata abin da yake wajibinsa ya zama abin zargi kenan. Abin da ya zama wajibi ka aikata yanzu misali, idan ka tashi kai sallar azhar sai a ga laifinka, ka yi sallar la'asar sai a ga laifinka. Da haka sun aikata abin da ya zama wajibi a kansu. An gane ko? Dan dama Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa su waɗanda suke kafirai sashin su majibinta ne ga sashi, ba za su taɓa ganin ɗayansu ya faɗa cikin tsaka mai wuya su ƙyale ba, za su taimaka wa juna. Da haka ku ɗauke su gaba ɗayansu, da Yahudu da Nasara da Majus gaba ɗaya ku ɗauke su ƙungiya guda ɗaya ce. Kada ku taɓa yarda da su, kada ku ba su abinci, kada ku musu alƙawari, kada ku yarda da amanarsu. Allah ce idan ba ku yi haka ba, to fitina hakan zai gada muku da fitina da kuma ɓarna mai ɗumbin yawa.
A shi da sahun gaba saboda masu shigowa. To amma mu al'ummar musulmai laifinmu ne, saboda mun yi watsi da ‘yan uwanmu musulmai, ba mu kula su ba, ba mu damu da su ba. Shin mun aikata abin da ya zama wajibinmu? Mun yi riko da aƙidar mu ta addinin musulunci? Muna jin a cikin zukatanmu cewa gara mu mutu akan addinin musulunci ya fi mana da mu rayu akan kafirci? Muna da irin wannan shu'uri a cikin zukatanmu kuwa? Muna jin damuwa ko kuma raɗaɗi na abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, ƙasar Falasɗinu, wanda ya faru a da da wanda yake faruwa yanzu? Wai ba mu da shugabanni ne? Ba mu da sarakuna ne? Me yasa ba ma jin su, ba ma ganin su? Kowane shugaba, kowane sarki ya zauna akan kujerarsa yana shan shayi. Idan aka kashe Falasɗinawa, aka kashe, aka kashe, aka kashe, sai ya fito ya ce, mu dai muna goyon bayan ƙasar Falasɗinu. A ina goyon bayan yake? Ka zauna kana shan shayi akan kujerarka a yayin da wakilan Turawa za su taso ka karɓe su hannu biyu, ka saukar da su, ka ba su abinci, ka ba su abin sha, ka girmama su. Ana kashe wa'ancan, an yanke musu ka an yanke ruwa, wai ka ce kana tare da su. Wannan ba yaudara ba ce? Su ƙyale waɗannan mutane Falastiwa su ji da kansu, kada ma wani ya shiga harkar su yanzu. Kawai abin da muke buƙata, su ƙyale talakawa su fito su je su taya su wannan yaƙi. Amma sun sa jami'an tsaro tsakanin Urdun da Misra, nan suka kafa jami'an tsaro. Ko kana buƙatar zuwa Falastinu, kai musulmi ba za ka je ba. Wato sun sa ka yi faɗa da musulmi ɗan uwanka. Idan kana so ka je ka kashe Bayahude, sai ka kashe musulmi ɗan uwanka. In kashe nasara to, in baka ci nasara ba ya kashe ka. Suna tsoro wa kujerunsu, mulkin su kada ya kushe musu. Suna ganin in ba tare da wa'annan Turawan ba, mulkin su ba zai dawama ba. Haka nan kuma sunan da suka yi a duniya, kowa yana so ya tara dukiya ya suna. Da haka ba mai taimakon wa'annan Falastinawa. Idan za ka samu ƙasa guda ɗaya wa'anda suke buga ƙirji suke so za su taimaka musu, ita ce ƙasar Iran. To wallahi a yanzu mun gwammace ‘yan Shi'a su duba da mu akan wa'annan ‘yan Sunni maƙaryata, mayaudara, maha'inta, wa'anda suka fifita duniya akan lahira. Wallahi gara wa'annan ‘yan Shi'a da suka shugabance mu. Idan ‘yan Shi'a ne suka shugabanci wannan ƙasa mai tsarki, da wallahi babu wani Bayahudan da ya sai kaga ya tsaye. Allah ya samu gani. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara majibinta, abokanai, abokan shawara. Za ku kai musu ziyara, za su kawo muku ziyara. Allah ya ce kada ku yi haka, saboda su majibintan juna ne. Duk wanda ya jibince su a cikin al'ummar musulmai, Allah ya ce to ya koma ya zama nasu. Ba zai taɓa yiwa kana jibintar Yahudawa sa'an nan kuma kana jibinta zuwa ga musulmai ba. Allah ya ce hakan ba zai yi ba. Amma Allah ya ce za ka ga waɗanda suke da raunin imani a cikin musulmai suna gaggawar zuwa wurin Yahudawa da Nasara. Menene buƙatar su? Suna cewa muna tsoron kada musiba ta auka mana. Ai yanzu idan ba ka hulɗa da Amerika, ba ka hulɗa da Rasha, ba ka hulɗa da Ingila, ba ai ƙasar ka za ta talauce, ba za ku samu komai ba. Dan uwa, wa'annan ƙasashen su ne masu azurtawa? Da kai da kake wannan magana, da ka zo duniya ƙasar Amerika ta san da zuwanka? Ko ƙasar Ingila ta san da zuwanka? Ba ta san da zuwanka ba har ka zo, har aka rene ka ka girma, har ka zama shugaba, yanzu shine zaka ce sai ka yi hulɗa da su.
Su ma yaushe suka wadatar da kansu bare su wadatar da wani? To shi yasa Allah ya ce wa'annan masu raunin imani su ne kaɗai masu guduwa su je suna ganin wa'annan turawa abun wato neman taimako. Amma wanda yake da ƙarfin imani bai neman taimako a kowa in ba wurin Allah ba. Hadisi ya tabbata, Umar Ibn al-Khattab yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi sai na fitar da Yahudu da Nasara, na kore su daga jaziratul Arab, ga yankin Larabawa. Ba zan bar kowa a cikin wannan yankin ba sai wanda yake musulmi. Saboda me? Ba a san addinai biyu su haɗu a wannan yanki. Da zarar an ce addinai biyu sun haɗu, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Ko da an yi ƙoƙari a samu wannan zaman lafiya, ba za a samu ba. Abin da ke faruwa yanzu, ko ba haka ba? Da babu Isra'ila a wannan yankin, za a riƙa samun wannan faɗa? To addinai biyu sun haɗu. Ana buƙatar yankin Larabawa gaba ɗaya zama yanki ne wanda tauhidi ke ginuwa a wannan yankin. Ba za a samu wata alama daga cikin alamomin kafirci ba. Sa'an nan kuma ‘yan uwa, maƙwabtaka da kafirai da zamantakewa da su sharri ne mai girma wanda yake gadar mutane babban sharri. Da yawa daga cikin mutane za ku ga waɗansu suna kamanceceniya da su saboda maƙwabtaka da zamantakewa. An gane ko? Waɗansu za su rungumi aƙidansu, waɗansu kuma za su rinka koyi da su, musamman masu raunin imani ko kuma masu raunin tunani a cikin musulmai. Da haka ya zama wajibi a sanya jan layi tsakanin al'ummar musulmai da kuma al'ummar kafirai. A nisantar da musulmai daga waɗannan yankuna na kafirai. Amma yau ba, duk wanda ya samu dama yakan tattara da iyalansa da ‘ya'yansa ya kai musu. Ana cewa inda suke in ma yankin musulmai a kore su su tafi nesa, kai kuma ka ɗauko ‘ya'yanka ka kai musu can. Da sunan wai an je neman ilimi, wai an je neman ilimi, da wannan sunan ake fakewa. Shin wannan umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda gudun faruwar ire-iren waɗannan al'amura. Akwai wanda yake ja da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda ta yi wa wani ya tambaya, to me yasa za a kore su? Me yasa za a yi? Idan ka haɗu da Annabi a can lahira sai ka tambaye shi me yasa ya faɗi haka. Mu dai iya sanin mu, idan magana ta zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki da ita kawai za mu yi. Mun san ma'anar, mun san dalilin da yasa ko ba mu sani ba, mu za mu yi aiki da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu ɓata lokaci. Wannan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya akan Falastinawa kaɗai ba. Ya wajaba akan dukkan al'ummar musulmai. To tunda mun san bai tsaya akan Falastinawa kaɗai ba, me yasa muke muna ji muna gani ana kashe su, ana azabtar da su, ba ma komai? Waɗansu ana lissafin cewa kamar zaratan matasan Falastinawa kamar 5,000 suna ɗaure tsakanin Gaza da Isra'ila, waɗansu har an musu hukunci a ƙasar Amerika, can za a kulle su, can aka tafi su. Daga Falastinu a ɗau mutum a yanke masa hukunci, a sa shi a jirgi a je a kulle shi a Amerika. Suna can suna kulle. Ya kai mutum 5,000. Su kuma mutane nawa aka kama? Za a tara jijiyoyin waya saboda su ga sunan jinin su mai tsarki. Musulmai su ne jinin su jinin dabba. Don me muka ƙyale su? Wani duk abin nan da ke faruwa, wallahi ko ya ɗaga hannu sau ɗaya ya musu addu'a bai yi ba. Shin inda kana kusa da su za ka iya tsayawa kai wannan faɗa? Shi yasa sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, suka yi tsayin daka, suka yi aiki da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har aka waye gari Sayyidina Umar a zamaninsa shi da kansa ya je ya karɓi makullan Baitul Maqdis, masallacin Qudus. Aka shi wa'annan kafurai da yaƙi, suka ce to za a ma sun karanta a littafin su da siffofin wanda zai zo ya karɓi wa'annan makullan. Suna ganin Sayyidina Umar suka ce eh, shine suka karanta a cikin littafin su, zai zo ya anci makullan masallacin Qudus. Haka nan ko suka sallama masa saboda an fi ƙarfin su. Bayan nan aka samu waɗansu shugabannin musulmai, sarakuna waɗanda suka fifita duniya akan lahira, suka sayar da ayoyin Allah, suka karɓi abun duniya, suka sanya makamansu da azabtarwarsu a kan al'ummar musulmai. Babu abin da sarakunan mu suka iya in ba kai musulmi idan ka zagi ba Yahude ko ka yi magana ka faɗi abin da Allah ya faɗa, a kama ka, a kulle, a ɗaure ka, a kashe ka. Abin da suka iya kenan. Amma ba sa iya tsawata wa Yahudawa. Kafirai ba sa iya tsawata musu, kawai su ƙarfin su akan musulmai ɗan uwansu. Da haka jinin kafiri guda ɗaya ya fi musu daraja sama da jinin musulmai ɗaruruwa. An gommace a kashe musulmai ɗaruruwa da a kashe kafiri guda ɗaya ya taɓa mulkinsu, wai in har da zai taɓa makin. Da haka wa'annan sarakuna muna masu tabbatar da cewa sun ha'inci musulunci, sun ha'inci al'ummar musulmai, sun ha'inci Allah da manzon Allah, su jira su ga sakamakon su. Wannan kuma sawa'un za ga haka suke a ƙasashen Laraba har a nan ƙasashen mu. Musulmai nawa aka kashe a ƙasar nan? Ba a magana, amma da zara an kashe kafirai za ka ga an ɗauko magana a Najeriya gaba ɗaya. Kafirai ɗaya idan aka kashe sai an yaɗa magana. Amma a nan an kashe musulmai bila adadin a Filato da Taraba, bila adadin da Kaduna, ba a magana. Har yanzu akwai yankunan da musulmi bai isa ya shiga ba tsakanin Filato da Kaduna. Amma mu a Kano inda ake tinkawo, Inyamurai har samun mukamai suke yi. Mukamai na siyasa ana zaɓen su. Wannan raunin namu ya kai makura. Hatta a masallacin Kaba yanzu duk abin da ke faruwa, idan wani limami ya sake ya ɗaga hannaye ya ce yana addu'a akan Isra'ila da Amerika, to ya shiga uku. Sauƙin da za a masa a kore shi daga limanci shi kenan. Wannan an masa sauƙi matuƙa, yana da ƙima a idon su kenan. In ba haka ba kulle shi za su yi, idan ma bai da ƙima har a kashe shi. Ai haƙuri, lokaci na gani, amma abu ne yana da ɗan zafi. A yau da safe an fitar da sanarwa cewa waɗannan mutanen yankin Gaza gaba ɗaya an kore su, koma can yankin cikin Misra. Ba maganar dawowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musulmi ga musulmi kamar gini ne guda ɗaya, sashi ne yake ƙarfafa sashi. To yawancin mun riƙe wannan aƙida ta musulunci. Annabi ce misalin muminai wajen ƙaunan junansu da tausayin junansu da tausayawansu kamar gangan jiki ne guda ɗaya. Idan hannunka na ciwo ko yatsa guda ɗaya tana ciwo, gaba ɗaya jikinka ba zai iya bacci ba, kuma gaba ɗaya jikin zai tashi da ɗumi. Saboda me? Yatsa kawai guda ɗaya take ciwo. Amma mu ga ‘yan uwan mu can ba ma jin komai a cikin zukatan mu a nan. ‘Yan uwa, ya kasance a cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya Ubangiji, ina neman tsari a gare ka daga gajiyawa da kasawa da kuma kasala da kuma tsoro. Tsoro siffa ce ta kafirai, ba siffa ta musulmi ba. A tarar da musulmi matsoraci mai kasala akan aikin Allah da manzon Allah, wannan ba musulmin kirki ba ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce su kafirai ba za su taɓa yaƙan ku gaba ɗaya ba, sai dai idan suka koya a cikin birane waɗanda aka sanya musu katangu.
Ko kuma su sanya wata katanga wanda za ta raba tsakaninku da su. To a wannan lokacin kaɗai suke iya yaƙi. Shi yasa muke addu'a Allah ya sa wa'annan su shiga Gazan nan. Wannan shine kuskure na farko da na tabbatar na yi imani idan suka shiga Gaza za su fita da asara wanda ba su taɓa ganin irin ta ba. Saboda a tarihi babu wata ƙasa wanda Amerika ta yaƙa da kanta. Duk ƙasashen da suka yaƙa musulmai ne suke sa a gaba su je su musu wannan yaƙi. Afghanistan, Iraki, Libya, amma a wannan karon ba su da musulmi guda ɗaya wanda za su kasa a gaba ya je musu wannan yaƙi. Da haka muna kiran su su shiga, ba komai. Su shiga in za su iya yaƙi, Allah dama ya gaya mana su matsorata ne, ba za su iya fito na fito da mutane su yaƙi ba. Daidai sun iya jefa bamabamai daga sama, shi yasa suke tattara waɗannan makaman. Amma Allah ya ce ai ba su da hankali ne, ai ba makami yake yaƙi ba, zuciya shi yake yaƙi. Wa'annan mutanen Hamas da suka shiga suka musu wannan ɓarnan, wani makami suke da shi? Jiragen yaƙi nawa suke da shi? Tankunan yaƙi nawa suke da su? Yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara akan kafirai. Wa'annan Falastinawa da suke cikin wannan yanayi na matsatsi, Allah subhanahu wata'ala ya yi musu. Allah ya ba su nasara akan Isra'ila da mataimakanta. Allah ya karya ƙarfin Isra'ila da mataimakanta. Makaman nan da suke turowa daga ko ta ina, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan makaman su zama halakar su. Saboda suna alfahari da wa'annan makaman, sun tattaro su zo su shiga Gaza. Insha Allah wa'annan makaman za su koma kuma dalilin halakar su. Allah madaukakin sarki ya ɗauka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Allah ya shirye mana tsoro a cikin zukatanmu. Allah ka shirye mana tsoro a cikin zukatanmu. Allah subhanahu wata'ala ka sa mu rayu musulmai, mu mutu akan musulunci, ka tada mu a cikin al'ummar musulmai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.